Annabi ya ce kaza, magana ta ƙare. Yanzu mu ɗau misalin hadisin Abu Huraira wanda yake cewa idan ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayanku, to ya danna shi sai ya fitar da shi, domin shi ƙuda fuka-fiki biyu ke gare shi, kuma a halittar da Allah ya masa fuka-fikinsa ɗaya yana ɗauke da wata cuta, kuma sai Allah ya sanya wa ɗaya fuka-fikin magani. To shi ƙuda a muguntarsa in zai faɗa cikin abincinka da fuka-fiki mai cutar yake faɗawa. To kai kuma in baka sani ba, da ya faɗa sai ka tsame shi, to yanzu ya sa ma cutar, kai kuma baka sa maganin ba. Kuma duk duniya ba wata ƙwaya da take warkar da wannan cutar ta jikin ƙuda sai wannan maganin da Allah ya masa a ɗaya fuka-fukin. Manzo Allah ya faɗi wannan saboda shekara 1500 yau a duniya. To shine manzo Allah ya ce idan ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku, to kada ya cire shi sai ya danna shi duka. Shi ya sa masa cuta, shi kuma ya sa me maganin, sannan sai ya cire sai ya sha. Da sai suka ce wai ya ma za a ce a fuka-fikin ƙuda akwai wata cuta? Su suka halicci ƙudan? Me ma ka sani game da ƙuda kai? Ƙudan nan da kake gani, halittar da Allah ya masa bai ban mamaki tana da yawa. Masana suna cewa jinsi jinsi na ƙuda da ake da su a duniya sun kai 800. Jinsi iri iri daban-daban. Akwai ƙudan da kwata-kwata babu shi a nahiyar Afirka, sai ka shiga Turai za ka ga irinsa, wani sai ka shiga ƙasashen Larabawa za ka ga irinsa. Akwai wanda su ma ba su da shi a can. Akwai ƙudan da shi baya zama a gari, a daji yake zama. Ko mu a nan ƙuda nawa muka sani? Da yawa. Akwai ƙudan masai, ƙudan tsando ko? Akwai ƙudan zuma, akwai zarnaƙo ko? Duk waɗannan nau'uka ne fa na ƙuda. Amma wai ɗan adam yake musu da Allah da ma'aikinsa da suke gaya masa hikimar da ke cikin ƙuda, kuma Allah nan shi halicci ƙuda. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau istama'u lahu. Ubangiji ya ce ya ku mutane, an buga misali, ku kasa kunne ku saurara. Duk wanda kuke jin zai iya wata tsiya koma bayan Allah, har kuke ɗaukar haƙƙin Allah kuke bashi, lan yakhluqu dhubaban, duk ba su isa su halicci daidai da kuda ɗaya ba. Wala wujtama'u lahu, in duk za su taru. Tun daga zamanin annabawa, gumakan da aka bautawa da waliyai da salihan bayin da ake bautawa, har Allah ya nade ƙasa, shehunan da ake zuwa kaburburan su ana tumuwa, ana birgima, ana neman biyan buƙata, ba su isa su halicci kuda ba in duk za su yi taron dangi. Kuma Allah ya ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Kuma in kuda ya kwatan musu wani abu, ba su isa su kwato ba. Kana shan mangwaro, kuda ya tsauka ya tsotsa, baka da yadda ka iya da shi, ba inda zaka je a kwata maka wannan abin da ya tsotsa. Kana ganin kai wata tsiya ce, ga kuda ya makwace, kuma baka isa ka kwato ba. Kuma kudan nan cikin halitta Allah ba komai ba ne a wajen Allah. Yanzu ka hada kuda da giwa, ka hada kuda da raƙumi, kuda biliyan nawa za a narka su yi jikin raƙumi ƙosashe ɗaya? To amma kuda kaɗai cikin halittar Allah, dan Allah ya nuna duk wani wanda ake bautawa koma bayansa, duk wani wanda za a haɗa shi da shi bai isa ba a haɗa shi da Allah, ya ce bai isa ya kwaci abin da kuda ya kwatan masa ba. To dan Allah, wanda ba zai iya faɗa da mafi kankanta halittar Allah ba ta kuda, kana tsammanin zai iya faɗa da Allah? Ya ci a haɗa shi sa'a da Allah? To kai da baka gane wannan ba, kuma kake takama wai kai mai hankali ne, wai har Allah zai magana ka gane. In dai ya so ka gane sai ya ganar da kai, amma in bai so ya gane ba sai ya baka cikin duhunka. Subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ba a cewa sai abin da aka gane nasa za a yadda, ko sai abin da ya daidai da hankalinka wanda ya gaya maka sannan za ka yadda. Da ka yi haka ka faɗi, saboda maganar Allah ta wuce hankali, ta wuce tunani, sai dai me? Imani da sallamawa. To da haka Allah madaukakin sarki ce wallahi ba za su taɓa zama masu imani ba sai sun hukunta ka cikin duk abin da yake gudana tsakaninsu na saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su ji daidai da susa ko ƙaiƙayin zuci ba. An gane ko? Mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu tasliman, kuma su miƙa wuya miƙawa ta ƙolin ƙoli. Da haka mu duk abin da annabi ya faɗa mun yarda, mun yi imani da shi.
Ba ma shakka, abinda kawai muke jira ya inganta annabin ya faɗa, annabin ne ya faɗa, wallahi mun yadda. Da haka mu ba ma kan hanyar waɗanda suke cewa su hankalinsu bai karɓa ba, su ba za su yadda ba, su ko mala'ika ne ya zo ya faɗa ba za su yadda ba sai in annabin ne ya dawo. A'a, mu manzo Allah ko ɗan aike ya aiko mana muka tabbatar ɗan aikensa ne, duk abin da ya faɗa mun sallama. Ba ma buƙatar sai ya zo mana da kansa. Da haka Sheikh Fauzan ya ce wal istislamu, abin da ake nufi da istislam, sallamawa ko saranda, huwa al-inqiyadu, shine jawuwa, wa ta'a, da biyayya, lima jaa anillahi wa rasulihi, ga duk abin da ya zo daga Allah da manzansa. In dai Allah ya faɗa, in dai manzan Allah ya faɗa, to ko menene ka sallama, ko yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ko a garinku an saba jin wannan magana ko ba a saba jin ta ba, ko mutanen garinku sun yadda ko ba su yadda ba, ba ruwanka da su, ta kanka kake yi. Ba inda Allah ya ce sai in babanka ya yadda kai ma ka yadda, ballantana mutanen garinku. Abinda Allah ya ce kowa ya yi imani, imanin wani baya wadatar da na wani, wani baya ɗaukewa wani. Da haka ballantana ka ce ai mu mutanen garinmu ba haka suka ce ba, ina ruwanka da su? In an je lahira Allah ya saka aljanna, duk ya sa su a wuta, waye asara? Su. In an je lahira duk Allah ya sa su a wuta, kai ya saka aljanna, kai kai riba. In kuma aka si akai, kai kai asara. Yanzu Allah duk ya sa mutanen garin ku a aljanna, kai ya tsoma ka a wuta, waye asarare? To dan me zaka tsaya biyar ta tasu? Kowa tashi tafi shi. Shi yasa in an je lahira ba za a ce ina imanin ƴan Kano, ƴan Rijiyar Lemo, ƴan Bacirawa, a'a, ina imanin wane, kai me kai? Yanzu baka lura da cewa da za a haife ka kai kaɗai aka haife ka ba, kuma baka gane cewa in ka mutu kai kaɗai za a saka a kabarinka ba, to wa kenan zai tsaya maka? Ba wanda zai tsaya maka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytu. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi fata kanku, wanda ya ɓata ba zai cutar da ku komai ba in ku kun shirya. To wannan shine ƙarshen matashiya ta 66. Matashiya ta 67, Imam Tahawi ya ce faman rama ilma ma huzira anhu ilmuhu, duk wanda yake neman sanin abin da aka tsare masa sanin sa, Allah bai yadda ka san abu ba sai ka dage sai ka sani. Walam yaqna bit taslimi, bai wadatu da sallama wa Allah ba, domin duk abin da Allah bai so ka san shi ba, abin da yake buƙata kawai kai imani da abin, amma sanin sa bai so ka san shi ba. To irin wannan walam yaqna bit taslimi fahamuhu, fahimtar ka bata yadda da kawai ka sallama wa Allah a wuce wajen ba, to hajabahu maramuhu an khalis tauhidi, wannan abin da kake nema na sai ka kutsa ka san abin da Allah bai so ka san shi ba, to wannan shi zai hana ka ka samu tauhidi tsantsa. An gane ko? Abinda Allah ya so mu sani game da mala'iku, sunayensu da ayyukansu da sinadarin halittarsu. Amma ba wanda aka ce dole sai ka sanya kamannin Jibrilu, ya girmansa, ya kamannin Mika'ilu, ya girmansa, ya kamannin Israfilu, ya girmansa. Allah bai dora maka wannan ba. Abin da ya dora maka ka sani, yana da mala'iku, mala'ikun nan dukkaninsu bayi ne masu karamci, ba sa saba wa Allah, ya wakilta su don gudanar da wasu ayyuka, ya halicce su da haske, ba a ce da su mata. An gane ko? Ga kaɗan daga cikin sunayensu, wane da wane da wane, wane mai kaza, wane mai kaza, wane mai kaza, iya nan Allah ya tsayar da kai. To in ka nemi ka wuce wannan, to ba za ka taɓa zamowa mai tauhidin ƙwarai ba, daga nan tauhidin ka zai lalace. Abinda Allah ya so ka sani game da shi, sunayensa, sifofinsa, ayyukansa. Amma idan ka so ka dage sai ka san to shi Allah yaya yake kaza, lokacin da ba kaza Allah a ina yake, to ka wuce iyakarka. To wannan rawar kafar da ka fara ita za ta barar maka da tauhidinka. To wannan shine a takaicen misali. Allah ya so mu san aljanna, ya gaya mana sunanta, ya so mu san waɗansu daga cikin ni'imominta, ya ba mu labari. Iya wannan ya so mu tsaya. Idan ka ce za ka ƙetare wannan, to ka barar da tauhidinka. To haka dukkanin wani abu da Allah ya gaya mana shi na gaibu, gwargwadon abin da ya gaya mana iya shi yake so mu sani. Idan muka nemi mu ƙetara, to a nan mun fita daga iyakar tauhidi.
Daga nan ne mutum yake fara samun matsala a aƙidarsa. An gane ko?